Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musa a kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan Sarki Musa ya mallaki wannan sihirin tsafi, zai iya shiga dajin Kirzifa ya kashe jaririn da Husainiyar ta haifa, kuma ya kamo Husainiyar da ƙarfin tsiya ya maida ita birnin sa na Hutaira. Shi kenan har abada ba zai mallaki Husainiyar ba, wadda ita ce burinsa na uku a duniya. Sa'an da Sarkin Imsar ya aure ya yi shiru, yana tunani, sai ya katse masa tunanin ta hanyar dafa kafaɗarsa ya ce, "Ya kai abokina, tunanin me kake yi ne haka? Abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka. Bai sani cewa ni ba ni da buƙatar wannan sirri da ke cikin ɗan uwanka Sarki Maurice. Lallai idan an ɗauko wannan sirri, kai zan danƙa shi. Abin da nake buƙata kawai shine ka bani dajin Chris ba ya dawo ƙarshen ƙasata kamar yadda muka yarjejeniya da farko. Kuma ka sani cewa akan wannan daji ne kaɗai na yi ta yaƙi da mahaifinka tsawon shekaru da yawa, ban samu nasara ba sai a yanzu. In ba dan ina tsoron kada mu tafi tare ba, yanzu zuwa dajin Saburar da Was, kamar baya da ƙura, lallai da tare za mu tafi. Shawarar da zan baka ita ce, daga cikin manyan yaranka wanda ka aminta da shi, ka haɗa ni da shi mu tafi tare, domin ya wakilce ka a can dajin Saburar da Was. Yau ne ranar ka ta farko da kawo karagar mulkin wannan birni. Lallai a yau ne ya kamata a shagalin bikin hawan nan naka. Kuma a yau ne ya kamata a kwana akan gadon sarauta ka more daɗin wannan gida." Wani Sarki Wure sai ji wannan shawara ta Sarki Yimsa, sai ya bushe da dariyar farin ciki kuma ya gamsu aina. Ɗan take kira yaron Sarauki Rauhas da ya ce ya bi Sarki Imras zuwa dajin Saburin da wasu a matsayin wakilcinsa. Ɗan take ko Sadauki Rohas ya shirya ya bi Sarki Imsar sai fice daga cikin birnin Lairo. Tafiyar suke da wuya sai Sarki Ures ya dubi yaronsa Basara ya ce, "Ka tafi zuwa cikin gari ka sa a yi shela cewa ina neman gaba ɗayan 'yan majalisar ƙasar nan. Na da waɗanda suke mulki tare da ɗan uwana Maurice. Lallai su hallara yanzu a fada, sannan a kira mini makaɗa da mawaƙa domin a fara shagalin biki." Usari ya rusuna ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take Usari ya fice daga fadar. A sannan ne Sarki Ures ya sa a kirawo gaba ɗaya a daban gidan sarautar bayi da ke Kuyangi, ya sanar da su cewa duk su je su fara shirye-shiryen bikin sarautarsa. Cikin rawar jiki suka miƙe tsaye gaba ɗaya suka nufi cikin gidan. Kwatsam sai Ures ya hango kuyanga Sabira a cikin kuyangin gidan. Kawai sai ya kira sunan ta dawo gabansu ta zube. Ures ya dube ta a nitse cikin murmushi ya ce, "Ina da labarin cewa tafiyar da Yarima Ures ya yi zuwa dajin Kirisfa tare da ke. Lallai kina da cikakken labarin yadda rayuwar da ya yi a cikin dajin Kirisfa tare da matarsa Gimbiya Usrola. Lallai ina buƙatar na zauna tare da ke mai doguwar hira. Ina son ki zo turaka ta yau da daddare bayan an tashi daga shagalin biki." Cikin alamun tsananin tsoro da dayya bayya Sabira ta kiɗa kai, tana mai nuna alamun suka yi. Nan take Sarki Ures ya sallame ta ta miƙe tsaye. Nan take Sarki Ures ya sallame ta ta miƙe tsaye. Ya bi ta da kallo cikin sha'awa yana mai ayyana a ransa cewa lallai yau Sabira ce za ta ɗebe masa kewa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Lairok bayan an ci birnin da yaƙi. An kashe Sarki Horace, don uwansa Sarki Horace ya hau karagar mulki. A lokacin da gaba ɗayan mutanen birnin hankalinsu gaba ɗaya da zama aina, domin sun san cewa tashin hankali ya zo musu wanda ba su san ranar ƙarewarsa ba. Domin dole ne sace-sace ya yawa, zubar da jini ya yawaita, gami da murniya da danniya. Kai ba ma talakawan gari ba, su kansu sarakai da attajirai suna cikin tsaka mai wuya. Domin babu wanda zai tsira da mutuncin face wanda zai rinka neman shishigi da fadanci a wajen Sarki Horace. Wanda take bijire masa kuwa ya san cewa ya sai da rayuwarsa ne kawai. Al'amarin Gimbiya Usulela kuwa, lokacin da ta kunna kai cikin dajin Kirzifa riƙe da jaririnta tana zubar da hawaye, sai ta ci gaba da tafiya ba tare da ta sanin inda ta dosa ba. Domin zuciyarta cike take maƙil da tsananin baƙin ciki bisa halin da ta tsinci kanta. Babu abin da ya fi damunta face sanin irin cutar da ɗan uwanta Sarki Imsar ya yi mata a rayuwa a matsayin ɗan uwanta na jini guda ɗaya da ya rage mata a duniya. Amma sai gashi baya son ya ga ta kasance a cikin walwala da jin daɗin duniya. Tabbas yanzu ta san cewa abu ne mawuyaci ta sake barin wannan daji na Kirfifa har ta koma cikin mutane ta ci gaba da rayuwa a lokacin da ɗanta ya girma ya je ya karɓi karagar mulki a birnin Lairo. Domin ba lallai ba ne ta kai zuwa lokacin. A can ƙarƙashin zuciyarta kuwa sai ta ji tana son koda sau ɗaya ne ta sake ganin fuskar ɗan uwanta Sarki Imsar. Duk da cewa a halin yanzu babu mutumin da take jin ta tsana sama da shi. Abin da ya fi ƙara mata baƙin ciki a zuciyarta shine mijinta Yarima Murais wanda ya rasu. Tabbas yanzu ne lokacin da za ta fara sanin daɗin soyayya da kuma daɗin miji. Amma sai gashi mutuwa ta raba su. Wani babban abin baƙin cikin ma shine da sa hannun ɗan uwanta a kisan mijinta. Haka dai Hussainatu ta ci gaba da tafiya ba sassauci a cikin dajin, kamar ba za ta tsaya ba. Abin da ya ɗaure mata kai shine yanzu ta daina jin tsoron dajin, wanda duk dabban ma da ta yi karo da ita Sai dai ga dabbar ta ratse ta bata hanya. Da zarar ta yi gaba kuma, sai dabbar ta biyo ta a baya, kuma ba tare da ta kawo mata wani hari ba. Abu dai kamar wasa, sai gashi da ɗaiɗai da ɗaiɗai dabbobin na ƙaruwa a bayanta. Giwaye, zakuna, damisoshi, kuraye da sauran dabbobi gaba ɗayansu suka yi wa ayari suka biyo ta ba tare da an samu wani tashin hankali ba a tsakaninsu. Al'amarin da ya ƙara jefa ta cikin tsananin mamaki kenan, domin ko a tarihi da labari ba taɓa jin an ce dabbobin daji sun haɗu gaba ɗayansu a waje guda sun gwamutsu ba. Lokacin da Gimbiya Husaina ta yi tafiya mai nisa, wata ga waɗannan dabbobin daji ba su daina binta ba, sai ta tsaya cak a waje ɗaya. Ta zauna ƙasa dirshan. A wannan lokaci rana ta take, ta fara jin yunwa da ƙishirwa. Shi kuwa jaririn nata bacci yake yi abinsa, bai ma san abin da ake ciki ba. Ko da Husaina ta fara yin hamma, sai dabbobin suka fahimci halin da take ciki. Nan take waɗansu birurruka ƙanana guda biyu suka fice daga cikin ayarin dabbobin suka nausa can wani ɓangare na dajin. Jim kaɗan sai ga sun dawo, ɗayan suna riƙe da tushe guda na ayaba nunanniya, ɗaya kuma ya ɗebo ruwa a cikin ƙaton kwanson kwakwa. Nan take birurrukan suka kawo ayabar da ruwan suka ajiye a gaban Husnaila, suna masu risinawa a gare ta. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan. Sai tsananin farin ciki ta kama cin wannan ayabar har sai da ta ji ta ƙoshi. Sannan ta sha wannan ruwa na kwanson kwakwa. Ko da ta samu nutsuwa, sai ta fara sake-saken zuci. Nan take tunanin gina gida ya faɗo mata a rai. Kawai sai ta miƙe sai ta goya jaririnta a baya. Dama ta shigo cikin dajin rataye da 'yar jakarta mai ƙunshe da 'yan kayan sarauta kala bakwai a ciki, da 'yan sauran tarkacen kayayyaki kamar su wuƙa, madubi da sabulai. Kai tsaye ta babu inda bishiyoyi suke masu rassa da yawa, ta fara ƙoƙarin karyo rassa masu ɗan kauri. Ko da giwaye suka ga abin da take ƙoƙarin yi, sai su ma suka je suka taya ta. Kafin cikar daƙiƙa 200, giwayen sun tara mata rassan bishiyoyin masu yawa. A sannan ne Husaina ta zage dantse, ta kama haƙa ramuka, tana zura rassa a ciki, tana binne su, tana fitar da harabar gida. Ko da sauran dabbobi suka ga abin da take yi, sai kowa ya bayar da gudunmawarsa. Masu ɗebo rassa daban, masu haƙa rami daban, kuma masu zura rassa a cikin ramuka daban. Abu dai kamar wasa, sai gashi Husaina tana nuna dabbobin irin aikin da take so su yi mata, suna yi. Cikin abin da bai wuce sa'a 7 ba, Husaina da waɗannan dabbobi suka gina gida da rassan bishiyoyi masu ƙwarin gaske, domin da ɗanyen jijiyar bishiya suka rinƙa ɗaure rassan bishiyoyin, wasu kan wasu, har aka fitar da ɗaki da falo, kuma aka yi rufin gida har da ƙofofi da tagogi, sai ka ce mutane ne suka yi aikin a cikin kwanaki da yawa. Lokacin da aka kammala aikin gida, ita kanta Husaina sai da ta ji ta kamu da tsananin mamaki, domin bata san yadda aka yi ta samu wannan babbar hikima ba. Waɗanda suka fi taimaka mata a cikin aikin babu kamar ƙananan birurruka guda biyu, domin wani abun ma idan ya shige mata duhu, su ne suke warware mata shi. Bayan an kammala gina wannan gida a tsakiyar dajin Firzifa, sai kuma waɗannan birurruka suka shirya wa Husaina gadon kara a cikin ƙuryar ɗaka. A cikin ƙuryar ɗaka. Ko daga nan haka sai ta sake cika da mamaki. Nan take ta buɗe jakar guzurin ta ɗauko wani ƙaton mayafi mai tudu da laushi ta shimfiɗa akan gadon kara. A sannan ne jaririn ta ya farka daga bacci, ta shayar da shi. Ko da jaririn ya sha nono ya ƙoshi, sai ya ci gaba da baccinsa. Ita kuwa sai ta shimfiɗe shi akan gadon. Daga wannan rana Husaina bata sake fuskantar matsalar komai ba a cikin dajin Kirzifa. Kuma komai tana zaune ko tana kwance dabbobin daji ke samo mata. Ko nama ta yi sha'awa, dabbobi ne ke fita farauta su kamo mata tsuntsaye ko sauran ƙananan dabbobi irin su gada ko barewa su kawo mata ta gasa ta ci. Kuma koyaushe tana tare da zakuna, giwaye da damisoshi, suna taya ta zama kuma suna yi mata gadin gidanta. Waɗannan birurruka guda biyu kuwa sai ta sa musu suna Jarul da Hairul. Kullum Jarul da Hairul su ne manyan fadawanta. Wani abin da take so su take yi wa kwatance ko ta yi musu nuni. Idan wanda za su iya yi ne, sai su je su nemo. Idan kuma wanda ba za su iya ba ne, sai su ja zaki ko damisa su je da su su samo. Bisa mamaki sai Usaina ta tsinci kanta a cikin sabuwar rayuwa ta jin daɗi da kwanciyar hankali irin wadda bata taɓa ji ba a rayuwarta. Har ma ta dinga ji a ranta cewa babu inda za ta je a duniya ta yi rayuwa mai daɗi wacce take yi a yanzu. Domin jin ta take tamkar sarauniya, tunda gashi tana iya sarrafa dubunnan dabbobin daji waɗanda bata ma san iyakar adadinsu ba. Sai dai kullum idan ta tuno da uban ɗanta, sai ta fashe da matsanancin kuka. Sai kuwa dabbobin duk sa'ad da suka ga tana yin kuka, sai hankalinsu ya ɗugunzuma, su rasa sukuni har sai ta daina kuka. Nan da nan cikin kwanaki kaɗan Husaina ta yi sabo da waɗannan dabbobi, har ta ji ba za ta iya rabuwa da su ba. Babu abin da yake ƙara kwantar mata da hankali sama da ganin yadda jaririnta ya kasance a cikin ƙoshin lafiya. Kullum ma ƙara bulbul yake yi, fatar jikinsa sai sheƙi take. Al'amarin Boka Rufiyan kuwa, lokacin da ya ɗau gawar Sarki Maurice ya tashi da ita sama kamar tsuntsu, ya ɓace ɓat a cikin gajimare, bai bayyana a ko'ina ba sai a cikin kogon tsafinsa wanda ke tsakiyar dajin Saburul Dawas. Kogon dutse ne mai girman gaske tamkar gari guda. Kogon dutse ne mai girman gaske tamkar gari guda. Kuma.
Babu wata ƙofa ta shiga cikin kogon. Don haka babu mai iya shiga ciki face shahararren boka wanda ya gawurta. A cikin kogon wannan dutse akwai ƙasaitacciyar fada wacce dakaru, kuyangi da barori da hadimai suka cika ta, kuma adadin su ya kai guda 10,000. Adadin su ya kai 15,000. Banda wannan fada akwai gidaje na hadimai da kuma ɓangaren gidan Boka Rufiyan inda iyalansu suke. Kai har da ma kasuwa a cikin wannan kogon dutse inda ake siye da sayarwa tamkar mutum na cikin gari. Tabbas sai idan mutum ya shiga cikin wannan kogon dutse sannan ne zai san cewa Boka Rufiyan ya tumbatsa a ƙarfin arziki da sihirin tsafi. Lokacin da Boka Rufiyan ya bayyana a tsakiyar fadarsa, rungume da gawar Sarki Muraisu yana ta zubar da hawaye. Sai gaba ɗayan hadiman nasu suka zube ƙasa suna masu sujjada a gare shi. Kai tsaye Boka Rufiyan ya nufi inda karagar mulkinsa take, ya shimfiɗe gawar Muraisu a kai, sannan ya ƙura gawar idanu ya ci gaba da kuka har zuwa lokaci mai ɗan tsawo. Har a sannan hadiman ba su ɗago kansu ba daga sujjadar da suka yi wa Boka Rufiyan. Sai da ya ajiye zuciya da gyaran murya sannan kowa ya ɗago kansa sama. Boka Rufiyan ya dubi gaba ɗayan hadiman nasa ya ce, "Ya ku jama'a ta, ku sani cewa yau ne muka sake tafka babbar asara ta biyu, muka rasa Sarki Maurice ɗan babban amini na Sarki Samrat. Ba wani ba ne ya kashe shi ba face Sarki Imsar da babban maƙiyina, Sarki Imsar babban maƙiyina, tare da taimakon Yarima Uraisu. Kun sani cewa ni da marigayi Sarki Samrat mun daɗe muna son mu cika babban burinmu na son tabbatar da zaman lafiya game da haɗin kan dukkanin ƙasashen da ke wannan nahiya. Kun a wancan shekaru, kakan Sarki Imsar ne ta ba su matsala, suka kasa aiwatar da burinsu. A taƙaice dai, gabar da ke tsakanin Sarki Amsar gado ce tun iyaye da kakanni. Kuma tun daga wannan lokaci babu wata masarauta da take sarrafa wannan nahiya a fakaice face masarautar Sarki Imsar, Sarki Imras. Sirrin shiga dajin Kirisba yana jikin marigayi Sarki Salmar, amma kafin ya mutu ya maida shi jikin Sarki Maurice. Yanzu gashi Sarki Maurice ya mutu. Saboda haka ni yanzu zan cire wannan sirri daga jikin Maurice na sanya shi a cikin kwalbar sirri wacce babu wanda ya isa fito da shi ba sai ɗan da Sarki Maurice ya haifa. Yanzu haka an haifi wannan yaro a cikin dajin Kirisba. Lallai komai daren daɗewa idan ya girma zai nemi wannan kwalba a duk inda take cire wannan sihiri daga jikinta ya maida shi jikinsa. Idan har wannan yaron ya samu nasarar busa ƙahon da ke ajiye a dajin Kirisba sau adadin dabbobin da ke dajin, daidai duk manyan 'ya'yan azzaluman sarakunan nahiyar mu za su mutu. A sannan ne yaron zai iya fitowa daga cikin dajin Kirisba ya je ya nemi sihirin nan na cikin kwalba ya maida shi jikinsa. Daga nan ne zai iya zuwa ya karɓi mulki a hannun ƙanin mahaifinsa azzalumi Uraisu. Kuma ya ci gaba da yaƙar azzaluman sarakuna har sai ya cika burin iyayensa da kakanninsa na tabbatar da zaman lafiya a wannan nahiyar tamu. Ina so ku sani cewa Sarki Imras yana da duk irin sirrin tsafin da nake da shi. Wato tsakanina da shi kar ta san kar. Amma na fiye sanin sirrin wannan sihirin tsafi na shiga dajin Kirisba. Saboda kasancewar kakana ne ya ƙirƙire shi. Babu yadda Sarki Imsar bai yi ba akan ya gano sirrin wannan sihiri, amma ya kasa. Ya ku hadimai na, ku yi sani cewa na sanar da ku wannan al'amari ne yanzu domin ba lallai ba ne na yi tsawon rai har na kai lokacin da ɗan Muraisu zai fito daga cikin dajin Kirisba. A halin yanzu ma ni da ku nan gaba ɗayan mu rayuwar mu tana cikin haɗari, domin a koyaushe Sarki Imsar da dakarunsu za su iya bayyana a nan domin su karɓi wannan sihirin tsafi, kuma za su iya hallaka mu. Wanda da ke sa a yi tsira da rayuwarsa yana ban masa amana akan kwalbar sihirina. Lallai ya nemi ɗan Sarki Muraisu ya gaya masa cewa ya nemi kwalbar sihirin a duk inda take. Da zarar ya riƙe ta a hannunsa ya buɗe bakinsa. Da zarar ya riƙe ta a hannunsa ya buɗe bakinsa, wannan sihiri zai fito da kansa daga cikin kwalbar ya shige cikin bakinsa. Lokacin da Boka Rufiyan ya zo nan a zancensa, sai ya sauri ya ɗauko wata kwalbar sihiri wacce babu ƙofa a jikinta, bari a iya saka wani abu a cikinta. Kwalbar tana da siffar ƙwai, kuma tana da tsananin haske tamkar lu'u-lu'u aka yi ta. Kwalbar na da siffar ƙwai, kuma tana da tsananin haske tamkar lu'u-lu'u aka yi ta. Sai sheƙi da walwali take yi, tana kashe idanu. Nan take Boka Rufiyan ya ƙara kwalbar a daidai bakin gawar Sarki Muraisu, ya shiga karanta waɗansu ɗalasuwan tsafi a cikin zuciyarsa. Yana cikin yin hakan ne aka ga bakin gawar ya buɗe, sai ga wani kamar silan gashin doki ya fito daga cikin bakin ya shige cikin kwalbar. Ko daga nan haka sai farin ciki zai bai Boka Rufiyan ya dubi waɗansu hadimansa guda biyu waɗanda ake kira Zawad da Umaru. Ya ce su yi sauri su ɗauke gawar Sarki Maurice su je su binne ta a cikin maƙabartar da ke gida. Nan take ko Zawad da Umaru suka ɗauke gawar suka fice daga cikin fadar. Boka Rufiyan na shirin ɓoye wannan kwalbar sihiri kenan, sai kawai suka ji saman rufin fadar ya kama faffashewa yana zuwa ƙasa. Kafin su yi wani yunƙuri tun Sarki Imsak sun duro cikin fadar riƙe da makamansu. Nan fa fadar ta hutse aka rugunsume da azababben yaƙi. Ihun mazaje da na bayi da na kuyangi ya cika dodon kunne. Ƙarar ƙarafa ta yawaita, jini ya rinka fantsama da malala. Duk inda Sarki Imsar da dakarun suka darfata, sai daga dakarun Rufiyan na zubewa ƙasa tamkar ana sassaɓe a gona. Boka Rufiyan ne kaɗai yake iya karkashe dakarun Imsar da ƙarfin tsafinsa.
Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama kashe gaba ɗayan dakarun Boka Rufiyan, ya zama na saura shi kaɗai yana yaƙi. Ko da ganin haka sai Sarki Imsar ya daka dakarun tsawa suka ja baya daga kan Boka Rufiyan. Ko da Boka Rufiyan da Sarki Imsar suka yi arba da juna, sai suka shiga kallon kallo. Daga can sai Sarki Imsar ya bushe da dariyar mugunta sannan ya ce, "Da ya kai Rufiyan, ga yi sani cewa tuntun na san zan iya zuwa har nan fadar taka na hallaka ka, amma sai na ƙi saboda baka da wani abu wanda nake buƙatar sa a hannunka. Amma yanzu da yake lokaci yayi ka mallaki abin da nake so, shi yasa na zo. Ina mai shawartar ka da ka bani wannan kwalbar sihiri da ke hannunka domin na baka da ranka. Tabbas ba na son ka mutu. A yanzu sai ka gani da idanunka lokacin da zan mallaki wannan nahiya tamu gaba ɗaya. Na tarwatsa burinku na son tabbatar da adalci da zaman lafiya." Sa'ad da Sarki Imsar ya zo nan a zancensa, sai Boka Rufiyan ya daka masa tsawa ya ce, "Ya kai tsohon azzalumi, ka yi sani cewa ni yanzu ba ni da sauran sha'awar zama a cikin duniya, saboda tun na rasa dukkan masoyana da nake so fiye da komai, face iyalina da nake tare da su a cikin wannan fada. Iyalin nawa kuwa matata ce wadda ta kasance ta tsufa ainun kuma ta makance, sannan ba ta taɓa haihuwa ba, kuma ba ta da kowa a duniya face ni kaɗai. Kaga kenan idan babu ni, ita ma tana marhabin da mutuwa. Burina shine a ko bayan raina, ɗan da ‘'yar uwarka Husaina ta haifa ya taso ya zama babban maƙiyinka kuma mai sare kanka da hannunsa. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan rana sai ta zo, kuma ko ka karɓi wannan kwalbar sihiri da ke hannuna, bai saka cire sirrin da ke cikinta ba, har ka mayar da shi cikin jikinka, bare ka samu damar shiga dajin Kirsifa har ka mallaki ƙahon busa a mutu. Ka sani cewa yanzu kana da babban ɗa guda ɗaya, Yarima Husainu, wanda kake mutuwa so fiye da komai a wannan duniya. Ina mai tabbatar maka da cewa duk sa'ad da ɗan ‘'yar uwarka ya busa ƙahon busa a mutu, yana daga cikin waɗanda za su mutu, domin yana daga cikin 'ya'yan sarakunan azzalumai na wannan nahiya. Sannan a halin yanzu matarka na ɗauke da tsohon ciki. Bincike ya tabbatar mini da cewa abin da matarka za ta haifa mace ce, kuma za ta kasance kyakkyawar budurwa wacce ta fi 'yar uwarka Husaina da kyawu. Kuma sai ta yi soyayya da ɗan da Husaina ta haifa har ma ta zama matarsa." Ko da Boka Rufiyan ya zo daidai nan a zancensa, sai Sarki Imsar ya fusata ainan. Zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Gaba ɗayan jikinsa ya kama tsuma. Cikin zafin nama ya zaro wata sirtacciyar wuƙa ya cilla Boka Rufiyan. Take wuƙar ta lume a tsakiyar ƙirjin Rufiyan, sai jini ya malalo ta cikin bakinsa, ya silale ƙasa matacce. Cikin hanzari Sarki Imras ya je cire wannan kwalbar sihiri daga hannun gawar Rufiyan, daga hannayensa sama. Kawai sai ya tashi kamar tsuntsu ya fice daga cikin fadar. Su ma sauran dakarun nasu sai suka ɗaga nasu hannayen suka yi sama. A bakin ƙofar kogon dutsen su Sarki Imras suka duro ƙasa, sannan kowa ya kama dokin sai haye. A sannan ne Sarki Imsar ya dubi Sadauki Rohas ya ce, "Ya kai wakilin Muresu, yanzu dai ka ga duk abin da ya faru tsakanina da Boka Rufiyan. Saboda haka yanzu sai ka koma can birnin Lairuk ka sanar da Sarki Huraisu komai, kuma ka gaya musu cewa gagarumin aiki ya same ni, domin dole ne na je na shiga halwar tsafi domin na gano hanyar da zan bi na iya ciro wannan sirrin tsafi daga cikin wannan kwalaba. Lallai ba zan fito daga cikin wannan halwar tsafi ba sai bayan kwana 40." Ko da gama wannan jawabi sai Sarki Imras ya zaburi dokinsa da gudu, sauran dakarun suka rufa masa baya. Ya zama na cewa yana gudu ne akan dokin, amma hankalinsa a ɗagunzume yake, domin yana tuno maganganun da Boka Rufiyan ya faɗa masa kafin ya hallaka shi. Maganganun uku ne suka tayar masa da hankali kuma suka tsaya masa a rai. Magana ta farko ita ce batun babban ɗansa Yarima Husainu, wanda Boka Rufiyan ya gaya masa cewa lallai zai mutu a duk lokacin da ɗan uwan da ɗan Husaini ya busa ƙahon busa a mutu. Shin wace rana ce wannan abin baƙin ciki zai faru? Abin da Sarki Imras bai sani ba kenan. Magana ta uku shine batun yadda zai ciro wannan sihirin tsafi daga cikin kwalbar tsafi. Imsar ya baiwa kansa amsa a cikin zuciyarsa. Ya ce, lallai idan na yi kwana 40 a cikin halwar tsafi na, ina bincike, sai na gano yadda zan magance duk waɗannan matsaloli waɗanda ban san da su ba. Sai a yau. Tabbas tsafi kogi ne, har yanzu ban iya nutso zuwa can ƙarƙashinsa ba. Lallai akwai sauran aiki a gabana. Abin da Sarki Imsar bai sani ba shine har ya mutu ba zai iya zuwa ƙarshen kogin tsafi ba, tunda komai sammakon wani a tafai kwana. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Imsar, dan uwan Gimbiya Husainela, bayan ya samu nasarar hallaka Boka Rufiyan ya raba shi da kwalbar sihiri. A can dajin Kirisba kuwa, Gimbiya Husainela ta ci gaba da renon jaririnta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya zama na cewa darare na shuɗewa, ranaku na wucewa. Kwanci tashi yaro ya fara girma har ya kai shekara 6. Ya zama na cewa ya taso a cikin rayuwar daji tare da dabbobi. Ba shi da abokan hira da yawo sai zakuna da damisoshi da giwaye. Amma kuma da yake mahaifiyarsa tana koya masa magana irin yarenta, bai fuskantar matsalar magana ba. Sai dai koyaushe ba shi da wata sutura a jikinsa face walki. Shi dai wannan yaro ya taso ne kawai ya ji mahaifiyarsa tana kiransa da suna Mures, wato sunan mahaifinsa ta mayar masa. Ba komai ba ne ya sa Usaina take kiransa da wannan suna ba face ganin tsananin kama da mahaifinsa tamkar an tsaga kara. Sa'ad da Mures ya cika shekara 6 ne, Usaina ta fara koya masa yaƙi. Kullum sai su ne tana koyar da shi yadda ake kai sara da suka, kuma waɗansu itatuwa guda biyu take fiƙewa, Ta mai da su siffar takubba. Da su suke gabatar da wannan darasi. Yaro Maurice ya taso da ƙirar jiki irin ta kakansa Sarki Samrat, wato ƙira ta sadaukantaka, domin ya kasance dogo kuma kakkaura, wannan duk jikin nasa a murɗe yake, sai ka ce duwatsu aka jera, sai tarin jijiyoyi da tsoka. Sannan Allah ya hore masa juriyar wahala gami da azababban gudu na gaban kwatance tamkar gifta walƙiya. Sannan Allah ya hore masa juriyar wahala gami da azababban gudu na gaban kwatance tamkar gifta walƙiya. Tun yana da shekara 6 yake iya zuwa daji ya saro ƙatuwar bishiya, ya sabo ta a kafaɗarsa ya kawo ta gida, wai faskara ta shi kaɗai domin mahaifiyarsa ta samu isan girki. Bulurrukan nan guda biyu kuwa, Jeril da Hairul, koyaushe suna tare da yaro Maraisu, ko farauta zai fita, tare da su yake fita, ya zama na cewa ya saba da su ainun, dare da rana baya rabuwa da su. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe idan zuwan ku ne na farko a wannan tashar ta Dala Novels TV. Sannan ku ci gaba da mana like, comment da share a group ɗinku na WhatsApp da Facebook.